وكن ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaikum. Dama jiya mun ce za mu cike waɗannan ayoyi a matsayin bayani na ƙarshe game da kissar Annabi Isa da Allah ya hakaito a cikin Suratul Ma'ida. Idan ba a manta ba, jiya mun kawo ayoyi tun ma shekaran jiya muna bayani akan irin yadda Allah subhanahu ta'ala ya dinga kawo ayoyi yana warware shubuhar Banu Isra'ila da kuma dukkan irin abin da suke jinginawa Annabi Isa na allantaka, Allah yana kore su da kansa. Muka ce wannan ba komai yake nuna mana ba illin tsantsar kishin Allah da damuwar Ubangiji akan a sanya masa kishiya. Jama'a, ya kamata mu fahimta ba wanda ya kai Allah kishi wajen sanya masa kishiya, babu. Shi yasa dan wannan ne Allah ya gaya maka aya har guda biyu a cikin Suratul Nisa'i, ya kawo ta kuma ya maimaita ta. Me Allah ya ce? Na'am. Inna Allah la yaghfiru
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Na'am.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Me ya ce a ɗaya? Inna Allah la
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lallai Allah baya taɓa gafartawa, baya taɓa yafewa wa wanda ya shirka da shi. Duk wanda ya haɗa Allah da wani cikin bauta ko kuma abin da bai kai ga bauta ba, kamar neman taimako a cikin irin abin da ba wanda ake neman taimako a gunsa sai Allah, wannan yayi shirka. Malamai sun yi bayani akan shirka da rabe-rabenta. Akwai malaman da suke da ra'ayin cewa shirka ta kasu kaso da yawa. Akwai malaman da suke ganin ashirku ashirku ba ta da wata aksam. Misali, daga ciki akwai malaman da suke ganin cewa shirka tana da kaso uku. Akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asghar, akwai ashirkul awsat. Suka ce shirka kashi uku ce: akwai shirka babba, akwai shirka ta tsakiya, akwai shirka karama. Suka ce wannan shirka babba ita ce wadda kai tsaye take fitar da mutum daga milla ta musulunci, wanda duk ya aikata ta ya fita a musulunci qat'an. Shine mutum ya bauta wa wani Allah ko wani abu da ya kama da haka. Suka ce ashirkul awsat shine kamar abin da ya shafi bin bokaye da bin malaman da masu tsubbu da masu tsafi, mutum ya je nemo wata biyan buƙata a gurin wanda ba Allah ba. Suka ce wannan kam ba za a ce ya fita musulunci kai tsaye ba, amma ya aikata shirka wadda take daga babba sai ita. Suka ce sai a shirkul asghar. Suka ce shirkul asghar kuwa yadda mutum ba zai taɓa rayuwa bai saba wa Allah ba in ba masumi ba ne shi, to haka bai zai taɓa rayuwa ba sai ya yi shirkul asghar. Haka suka ce. A gurin su shirkul asghar suna ganin yanzu ma kawai ka zo ka ce da Allah wane dan taimaka min da 100,000 mana, an gane ko? Ma'ana baka nema gurin Allah baka nema gurin wani. To haka suke wanda suke wannan aqidar suna daga cikin ra'ayi da kuma ideology na Mu'tazilawa. Mu'tazila suna da irin wannan ideologies din cewa hatta roƙon wani in kai shirka karama.
Kawai idan zaka nema, idan sa'alta menene, fas'alillah. To kaga wannan ya ci karo da aqida sahihiya da kuma koyarwar musulunci. Domin a musulunci baya daga cikin sabawa Allah ko hada Allah da wani ka tambayi wani ya ma wani abu a cikin taimakon da dan adam zai iya. An gane ko? Kuma dan mu gane wannan, ya tabbata cewa hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato da ya zamto shine shugaban talikai gabaki ɗaya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tuntuɓar sahabbansa a cikin wasu abubuwa da suka shafi maslahar rayuwa. Da haka duk abin da ya zama maslaha ta rayuwa, ba a cewa mutum ya shirka dan ya roki wani Allah a ciki ko ya nemi taimakon abin da ɗan adam zai iya taimaka masa. Amma abin da ka san ba mai yi sai Allah, ba wani iya taimaka maka a ciki sai Allah, ka nemi taimakon wani, to wannan ka zo da shirka wanda suke ganin ka bar musulunci. Sai Allah ya ce baya gafarta wa duk wanda ya masa shirka, amma duk abin da ba shirka ba, ma duna zalika, duk wani abu wanda yake koma bayan shirka, Allah ya ce yana gafarta shi ga wanda ya ga dama. Duk abin da ka je wa da Allah, shi zai iya kauda kai ya yafe maka, ganin damar sa ne. Amma shirka, matuƙar ka mutu baka tuba ba, Allah ba zai taɓa yafe ta ba. To duk Allah ya gama mana wannan bayanin, sai Allah ya ƙara mana wani bayani wanda zai zama hujja mai ƙarfi a gun duk wani musulmi mumini wajen ƙalubalantar dukkan wanda suke wa Allah kishiya ta hanyar jingina wa Annabi Isa allantaka ko Maryam. Sai Allah ya bamu wannan labari na cikin suratul Ma'ida. Asalin wannan qadiyar tana daga cikin abubuwan da za su faru ranar alkiyama, Allah ya bujuro mana ita a duniya, wanda yana daga cikin ɗabi'a Alƙur'ani labarta mana abin da zai faru mai ranar alkiyama. Duk labarun, duk abubuwan da suka shafi alkiyama da Allah yake gaya mana, za a tashi ƙasa, za a yi mata kaza, wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, duk wannan ai bai zo ba, zai zo ne a gaba. Kaga kenan labari ne na abin da bai faru ba, Allah yake gaya mana zai faru. Menene hikimar da Allah yake bamu labarin abubuwan lahira? Dan mu shiga taitayin mu a duniya, mu shiga taitayin mu, mu gano irin musibar da za a tashi da ita a filin alkiyama, sai mu riko da Allah, mu nemi taimakonsa, Allah ya ba mu sabatin mutu akan addini da imani dan mu kubuta da waccan musibar. Allah ya ce wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Za a zo a ɗage ƙasa gaba ɗayanta. Yanzu an ɗage ƙasa, ina sai me zaka gani kenan? Kaga ba ma ka san me zaka gani ba. Duwatsu ma za a ɗaga su, sai a dandake su, fadukkata dakkatan wahida, ai musu dandaka ɗaya su zama kamar gari. Allah ce fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. A wannan ranar ne mai afkuwa za ta afku, ita ce alkiyama. Wan shaqqatis sama, Allah zai buɗe sama ta tsatsage, fahiya yawma idhin wahiya. Ita kanta alkiyamar a wannan ranar, ita kanta sama mai rauni ce. Wal malaku ala arza'iha, sai ga mala'iku a sassanta sun yi charko charko. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Allah ce a wannan ranar mala'iku ne guda takwas za su riƙe al'arshin Allah. To kaga duk wannan Allah na bamu labarin wani abu wanda bamu riske shi ba, dan mu san irin yadda zamu tunkare shi da yadda zamu nemi taimakon Allah ya tsare mu daga dukkan sharrinta da kuma ya kuma sadar da mu da alkhairinta. To kamar haka ne sai Allah ya ce idh qala Allah ya Isa ibn Maryama, ka ambata ya manzon Allah a cikin wannan littafi naka mai albarka Alqur'ani labarin abin da zai faru tsakanin Ubangiji da Isa dan Maryam. Yayin da Allah zai ce ya kai Isa ɗan Maryama, a anta qulta linnasi, shin yanzu kai ne ka je kana ba wa mutanenka labari kana ce da su ittakhidhuni wa ummiya ilahaini, ku riƙe ni da ni da mahaifiyata a matsayin alloli biyu min dunillah, saɓanin Ubangiji Allah? Allah ne zai bijirar da wannan tambayar wa Annabi Isa. Mu ajiye batun tambayar kaɗai, tsayuwar bawa a gaban Allah si ido da ido Allah zai mai magana, wannan bai isa tashin hankali ba? Ya isa. Shi yasa hadisan da suka tabbatar da cewa ran alkiyama har a kammala hisabi a sallami yan wuta su yi wuta, yan aljanna mu je aljanna insha Allah, hadisai da dama sun tabbatar mana cewa ba za a ga Allah ba, ba wani ido da zai riski Allah a filin kiyama ko kaza ko kaza, babu wannan. To kaga in ka kalli wannan hadisi ka iya cewa Allah ya yi hikima wajen ɓoye kansa wa bayi hatta a filin kiyama. Domin idan Allah ya bayyana muka gan shi, da farko dai idan Allah ya bayyana kowa ya gan shi a filin kiyama, to Ubangiji ya yi arha da yawa kenan. A ce kafiri arne, kai da kai sallah ka tsai da biyar, Kai azumi yanzu bakinka a kame, ga wani can ƙato a sabon gari yana shan giya, kuma kawai sai Allah ya bayyana kowa ya gan shi. Kaga ai arhar Ubangiji ta yi yawa. Ai tunda har Ubangiji ganin sa ni'ima ce, to ba wanda ya isa ya ga Allah sai wanda ya imani da shi. Sannan abu na biyu da hikimar da ta sa Allah ya ɓoye kansa a filin kiyama ba za a gan shi ba, saboda Allah ya nuna maka tsantsar isa da aka yi da kai. Ko ba haka ba ne? Yanzu kana iya wa sarkin garin ku laifi ko wani shugaba, har ya sa a je a naɗo ka a kawo ka, amma hukunci baka gan shi ba. Saboda an kai ka gaban sarki, ai sarki ya faɗi ma da ya ganka. Ai za a nuna maka an isa a hukunta ka ba tare da ma ka ga sarki ba. A je amma bulala, a je a kulle ka. To wannan yana daga cikin isa da Allah zai nuna da izzarsa cewa shine azizu, shine a gama hisabi ba tare da kowa ya ga Allah ba, kuma kowa an mishi adalci. Shi yasa Allah ya ce wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu zo da al-mawazin, ma'auni guda biyu, al-qist wanda suke ɗauke da tsantsar adalci a ranar alkiyama. Da haka Allah ce fala tuzlamu nafsun shay'a. Mun riga mun tsara su, mun riga mun yi programming din su a tsarin da la tuzlamu nafsun shay'a, ba za su zalunci kowace rai ba. Allah ya ce wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha. Kai, inda mutum zai zo da ƙwayar zangarniya, zai aikata wani laifi girman ƙwayar zangarniya, ataina biha, Allah ce sai mun zo da ita mun dora ta amma wani mun masa hisabi da ita. Wa kafa bina hasibin. Wace Allah ce kuma wannan ya ishe mu hisabi a tsakaninsu. To wannan yana nuna mana cewa isar Allah ce da bayi zai hisabi a kiyama, ya yanke musu hukunci, kowa a bashi sakamako, ba su ga Allah ba. To abu na uku kuma shine ni'imar 'yan aljanna ce. Ganin Allah bayan an shiga aljanna wani ƙarin falala ne da ni'ima a gurin 'yan aljanna, da haka sai Allah ya ɓoye kansa ba a gan shi a filin kiyama ba. To sai malamai suka samu saɓani, gashi Allah ya ce iz qala Allahu ya Isa ibn Maryama, ko siyakin ayin na nuna mana mukhataba ce kai tsaye tsakanin Ubangiji da Isa dan Maryam, ko ba haka ba ne? To shin wannan tattaunawar da za a yi da Annabi Isa da Allah a wannan tambayoyin da zai masa, zai ga Allah ne shi da shi su tattauna, ko a'a baina hijabin ne za a yi ta, tunda Allah bai bayyana kansa ba? Sai ce a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Yanzu ya Isa, kai ne da kanka ka ce da mutane su imani da ni, su riƙe ni, su riƙe ni Allah da ni da mahaifiyata kuma bayan Allah. Qala subhanaka, abin da zai fara fita daga bakin Annabi Isa shine tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Yace ya Allah, ai bai dace ba, bai dace ba a gare ni, ni Isa da kai ni'ima da falala, na furta abin da yake ba gaskiya ba dangane da kai ya Allah. Me ya kai ni? In kuntu qultuhu faqad alimta. To sai Annabi Isa ce ya Allah, idan ma na kasance na faɗa, ai ka sani. Domin me? Ta'lamu ma fi nafsi, kai ka san abin da ke cikin zuciyata da abin da na aikata a zahiri. Domin shine ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, kuma shine alimul ghaibi wash shahadati al aziz al Hakim. Innaka anta allamul ghuyub. Yace Allah, tabbas kai ne mafi sani, masanin dukkan abin da yake na gaibi. To a nan sai Annabi Isa ya ba da labari akan abin da Allah ya dama ya riga ya fi shi sani. Yace ma qultu lahum illa ma amartani bi. Wannan mutane nawa ya Allah, ban ce da su komai ba face abin da ka umarce ni na gaya musu, shine waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'uni inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Shine abin da na gaya musu. Wa kuntu alaihim shahidan, Annabi Isa ce kuma ni na kasance shaida ne a cikin su, ma dumtu fihim, tsawon lokacin da na zauna tare da su ban ga sun sauka daga kan wannan tafarki ba. Amma falamma tawaffaitani, lokacin da ka ɗauki rayuwata. To a nan ma sai malamai suka samu saɓani. Allah ya ce inni mutawaffika a can, kuma nan Isa ya ce falamma tawaffaitani. To me Annabi Isa yake nufi? Ana nufin Allah ya ɗauki ran Annabi Musa ya kashe shi kafin ya sama da shi ne? A'a. Malamai suka ce wannan falamma tawaffaitani, wasu malaman tafsiri suka ce a tana ruju'i ne zuwa ga dawowar Annabi Isa ya da'awa ta biyu kafin a tashi duniya. Da haka falamma tawaffaitani haqiqatul mauti ba'da an raja'tu, to menene kunta antar raqiba alaihim. Wasu suka ce a'a, falamma tawaffaitani tana nan a mahallinta tun lokacin da Allah ya yi ya irtifa'in Annabi Isa zuwa gare shi. Da haka za ta ƙara komawa magana Ibn Jarir Tabari cewa wafatul nan almautu ɗin nan almanam, ai lokacin da ka sa bacci ya dan ɗauke ni, bayan na farka kuma kai sama da ni, shikenan na rabu da su.
Wannan kuma shine magana da ta fi zama, wato za ta fi dacewa da tafsirin ma'anar ayar. Wa anta ala kulli shay'in shahid, sai zamto ya Allah kai ne kake riƙe da ragamar rayuwarsu, kai kasan halin da suke ciki, sannan kuma kai ne zaka iya ba da duk wata shaida bayan tafiya ta akan su. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, idan har kai musu azaba to wannan bayinka ne ya Allah. Wa in taghfir lahum, amma inda zaka gafarta musu ka musu afwa, Annabi Isa ce fa innaka antal azizul Hakim, to Allah ai kai mabuwayi ne kuma mai hikima, ma'ana buwayarka ta kai duk yadda ka kauda kai akan abu, wani abun ba zai cutar da kai ba. To ku duba ku gani, Annabi Isa ya kare kansa a gaban Allah, ya ba da amsa cewa ga abin da ya faru tsakaninsa, ya wanzu tsakaninsa da mutanensa, tare da cewa Allah ya fi shi sani. Shi yasa ya ce me ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma, yayi ladabi ga Allah. Sannan kuma wannan aya in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim tana daga cikin manyan ayoyi da suke da tasiri a zukata, domin wannan aya ta yi tasiri hatta wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta rana Annabi sallam ya zo yana karatun sallah a cikin qiyamul lailinsa. Saboda haka da ya zo karatu sai ya yi qiyamul laili da wannan ayar ita kadai, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz. Har gari ya waye manzo Allah yana karatu da wannan aya ita kadai, saboda yana tadabburi a cikin ta. Me tadabburin shine girman ayar da farko, zahirin ayar na nuna mana kamar kana me kamar wani shugaba da yake jagoranta wata al'umma musulmi, kamar yana amfani da ayar wajen roƙawa al'ummar rahama a gurin Allah ne. Shi yasa manzo Allah shi ma ya amfani da ita kamar annabi na roƙawa mu al'ummarsa rahamar Allah ne. Ya Allah, ga bayina, ga al'ummata, in tu'adhibuhum, in kai musu azaba, fa innahum ibaduka, ba yadda zan yi, bayinka ne. Wa in taghfir lahum, sai ya zamto rinjayen maganar Annabi Isa a cikin ayar shine wa in taghfir lahum din, kamar yana ƙoƙarin ya nuna wa Allah yana so a nema wa al'ummar sa rahama ne. Ka duba tsantsar ƙaunar annabawa ga al'ummarsu. Duba ka ga ta'addancin da mutanen nan suka yi wa Annabi Isa da kage da kazafin da suka yi masa, wanda tashin hankalin Annabi Isa ya fi na kowane annabi a gaban Allah, saboda shi zai je ne abin tuhuma a matsayin an bauta masa. Duk ragowar annabawa sai dai su je da wasu laifuffuka da zunubansu da abin da suka yi wa Allah, amma shi Annabi Isa zai je ne a gaban Allah a matsayin muttaham, a matsayin abin tuhuma bil ibada ko bil ubudiyya, a matsayin an bauta masa a matsayin Allah. To da haka wannan sai ya jawo sai Annabi Isa duk da haka sai ya ce wa in taghfir lahum, amma da za ka yi musu afwa to su bayin ka, wato kai mai hikima ne da buwaya akan haka. Malamai suka ce a wannan aya ana koya mana sifa ta shugaba, ana so ya zamto mai tsantsar tausayi da jin kai ga al'ummar da yake shugabanta. Duk wanda yake shugaba jagora to ya zama ra'uf, ya zama mai rangwame. Shi yasa da Allah ya tashi sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sifanta shi da mai bil mu'minina ra'ufur rahim, saboda ana so duk shugaba ya zamto mai rangwame ga bayinsa, mai tausayi ga bayinsa. Abu na biyu ƙarƙashin wannan aya in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kalli Sayyidina Abubakar ya ce, ya kai Ababakrin, anta kamithli Ibrahima wa Isa. Ya ce wa Umar, wa anta kamithli Nuh wa Musa alaihi assalam. Ya ce kai Ababakar, zuciyarka da yanayinka ya yi daidai da irin ɗabi'un Annabi Ibrahim da Annabi Isa. Mutane ne masu sanyin zuciya, mutane ne masu wato tausayi da kuma sanyin hali. An gane ko? Shi yasa sanyin hali da tausayin Annabi Isa ne ya jawo a nan gurin ya ce wa in taghfir lahu. Shi kuma Annabi Ibrahim tsabar taushinsa da sanyin halinsa ne ya jawo duk irin yadda mahaifinsa ya dinga faɗa mishi maganganu marasa daɗi, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliyan, amma duk da ya gama sai ce da mahaifinsa salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi. Wanda da wani dan ne ba Ibrahim ba, da ba wannan zancen ake ba. Babana kana kafiri, ni ina musulmi, kuma an bani matsayi, Allah ya bani alkitaba wal hikma, kuma ina ƙoƙarin dawo da kai tafarki, kuma kana cewa zaka jefe ni. Kaga sai tafi ya rabu da shi. Kuma Allah ya nuna mana Annabi Ibrahim bai gushe ba yana mahaifinsa addu'a har lokacin da tabayyana lahu annahu aduwwun lillah. To a wannan lokacin ne tabarra'a minhu, sai kuma bai sake mishi addu'a. Shi ko Sayyidina Umar, Annabi ya ce kamar Nuhu ne da Musa, saboda Annabi Nuhu da ya zamto gumu ta yi gumu, al'ummarsa sun ki imani shekara aru aru, alfa alfa sanatin illa 50 aman. Sai a ƙarshen suratu Nuhu sai ya ce rabbi la taj'al menene la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara.
Da Allah ya amsa addu'ar Annabi Nuhu, hakan na nufin Allah ba zai ƙara halitta wani kafiri a ban ƙasa ba. Duk wanda ka gani yana tafiya musulmi ne, domin cewa la tadhar alal ardi, kar ka sake wanzar ka samar da wani, ka bar wani kafiri a ƙaban ƙasa daga nan har abada, saboda ya yi fushi, al'ummarsa sun kai shi bango. Shi ko Annabi Musa, ai gurare da yawa Qur'ani sun nuna maka irin saurin hassala da fushi da yake da shi, kamar lokacin da ya zamto fa wajada fiha rajulaini yaqtatilan, ko yazo yana tafiya fil Madina, fa wajada fiha rajulaini yaqtatilan, hadha min shi'ati wa hadha min aduwi, fastaghathahu alladhi min shi'ati. Sai shi wancan Banu Isra'ilan sai ya nemi taimakon Annabi Musa akan wancan Baƙibɗe din, dan kabilar Fir'auna, fa wakazahu Musa. Annabi Musa sai amfani da kabilanci da kusanci sai ya naushi wancan kawai, fa qada alai. Kaga wannan kusanto da zuciyarsa ne kusa da yayi shi ya jawo wannan aikin, wanda da kansa yazo ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Sannan muka kalli qadiyar lokacin da ya dawo daga gurin Allah 30 lailatan da Allah ya ce, ko kuma 40 laila, da ya dawo ya tarar da mutanensa sun koma bautar dan maraki kamar yadda Samiri ya yi musu wannan aika-aika. Sai gashi Allah can a kurkusa fa Allah ya gaya masa ya ce da shi inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudha bi quwwatin. Allah ya jaddada masa ya ce ka riki attauran nan da kyau da ƙarfi, kar kai wasa da ita. Amma don ku gane Annabi Musa mai fushi ne, sai ya zamto yana zuwa ya tarar da abin da suka koma kawai wa alqal alwaha, sai ya saki allunan gaba ɗaya ƙasa, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai. Sai dai anan gurin karka ji an ce Musa mai fushi ka kawo fushi irin na aibi, fushi irin na munin ɗabi'a, ba haka ake nufi ba. Yawwa, annabawan Allah sun barranta akan dukkan wata mummunar ɗabi'a domin ma'asumai ne su, amma ana nufin ana iya samun mai taushin hali cikin su, ana iya samun mai kaushin hali, wanda wannan kaushin halin baya yin sa a mu'amala shi da wani sai an taɓa mai shakhsiyar Allah, wato an taɓa addinin Allah ko an nema a taɓa shakhsiyar wani bawan Allah. Sai kaga annabawa sun tsayu suna masu jajircewa da masu fushi akan sai an dawo tafarkin daidai. To saboda haka a nan gurin za mu fahimta Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Isa tsiye don ya bashi amsar abin da Nasara suka bauta wa Annabi Isa da mahaifiyarsa akai bayan tafiyarsa. Kun ga wani yake nuna mana duk wani Kirista da yake da'awar Annabi Isa Allah ne, to wannan aya babbar raddi ne zuwa gare shi cewa ga abin da Allah zai wa Annabi Isa tambaya akai. Shi yasa Allah bayan Annabi Isa ya gama jawabi sai Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Ya Isa, addu'a ka ba za ta karɓu ba anan, na fahimci me kake nufi. Da haka ka sani yau rana ce wadda kaɗai masu gaskiya gaskiya su za ta amfane su. Lahum jannatun, suna da aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wadda korama ke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, kuma suna masu dawama a cikin ta. Radiyallahu anhum wa radu an, lalle sun yadda da Allah, Allah ma ya yadda da su. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabu mafi girma. Lillahi mulku samawati, lallai na Allah ne dukkan mulkin sammai da ƙasa, wal ardi da ƙasa, wa man fihinna da abin da dukke cikin su, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shine mai cikakken iko akan komai. To wannan shine ayoyin da Allah ma ya dinga tsitsinka mana su wajen kwana 4, muna ɗauko kaɗan kaɗan muna alakanta su da tafsirin mu na suratu Ali Imran. Sai mu dawo kan bayanin mu da muka ce Allah subhanahu wataala ya kawo wannan ayoyi, sai ya ce fa ammal ladhina kafaru fa wa'adhibuhum adaban shadida. Tunda dama an gaya mana waɗannan nasara bayan tafiyar Annabi Isa, in ka cire alhawariyun da suka yi imani da shi suka yi alkawarin taimakonsa bisa addinin Allah, ragowar sun kafirce, wanda kafircinsu ne ya jawo ruhbanul yahud na cikinsu suka je suka haɗa kai da sarkin Rum don a kashe Annabi Isa, wanda a wannan gaban ne kuma Allah ya nufi Annabi Isa da tafiya zuwa gare shi sama. To sai Allah ya ce fa ammal ladina kafaru, wannan da suka kafirce a cikin al'ummarka, fa wa'adhibuhum azaban shadida, Allah ya ce lallai zan musu azaba mai tsanani fi dunya wal akhirah, anan duniya da kuma lahira. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani wanda zai iya taimakon su ko masu taimakon su akan azabar da Allah zai musu. Wa ammal ladina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce fayuwaffihim ujurahum, da sannu Allah zai cika musu ladan su. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai. To wannan Allah ya cike jawabinsa ne akan makomar muminai da kafiran zamanin Annabi Isa. Da haka yanzu an ƙare maganar Annabi Isa ma tuntuni dama. Dama tunda Allah ya ɗauko maganar hawariyun da suka ce wa makaruwa, da suka ce rabbana amanna bima anzalta, Allah ya rufe mana bayanin kadiyar Annabi Isa, maganarsa da kuma maganar hawariyawa. Sai Allah ya dawo maganar me? Wa makaru wa makar Allah. Yanzu sai Allah ya fara bamu labarin sun kulla makirci da kaidi, Allah kuma ya dawo musu da me? Da irin nasa dabarun akan abin da suke kullawa. To wannan bayan Allah ya kare wannan ayoyin guda biyu, sai Allah ya koma ya ci gaba da zantawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama duka shi ake bawa labarin, amma wani lokacin Allah yana me? Yana shortcutting, sai ya koma kamar direct yanzu Annabi Isa ne yake magana, kamar kuma hawariyawa suke magana, kamar kuma Allah ke magana. To yanzu Allah ya dawo zai magana da manzon Allah kai tsaye, sai ya ce zalika natluhu alaika. Wannan labari da dukkan wannan bayanai da kake ji, natluhu alaika, muna karanta maka su ne min al-ayati, daga ayoyinmu, wa dhikril hakim, da kuma alqur'ani mai hikima. Ma'ana wannan labarin da muke baka duka labari ne da yake cikin alqur'ani muke karanta maka a yanzu, wanda dama wa ma kunta ladaihim, dama mun fassara ta a baya, wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, baka tare da su lokacin da wannan mutanen gari suke jefa alƙaliman su wajen ƙuri'a, ayyuhum yakfulu Maryam, wane ne wanda zai karɓi renon Maryam a cikin su. To haka nan baka nan sanda Isa ya nemi taimakon hawariyawa, sannan baka nan sanda kafiran cikin su da basu imani ba suka nemi halaka shi, haka nan baka nan sanda muka yi sama da shi. Duk Allah yana ba manzo Allah wannan labarin. Sai Allah ya ce inna mathala Isa inda Allah, lalle haƙiƙa misalin Isa a wurin Allah kamathali Adamu, kamar misalin Annabi Adamu. Khalaqahu min turab, an halicce shi daga turbaya, thumma qala lahu kun fayakun, sannan sai Allah ya ce da shi me? Ya kasance, sai ya kasance. A nan gurin malamai suna bayanin wannan aya suke cewa abinda Allah ke nufi da inna mathala Isa inda Allah ay fi qudratillahi haythu khalaqahu min ghairi abin. Misalin Isa kamar misalin wa? Annabi Adam ne a gurin Allah ta fuska halitta, ta yadda Allah ya halicci Annabi Adamu, wato min ghairi, ta yadda Allah ya halicci Isa din min ghairi abin. Shi kwa kamathali Adam ay haythu khalaqahu min ghairi abin wala ummin, bal khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Haka Ibn Kathir ya faɗa. Kaga kenan in ka kalli Adamu da Isa, Allah ya alakanta su da cewa misalin halittar Isa kamar ta Annabi Adam ce. Amma a zahiri in ka kalla zaka ga halittar Annabi Adam ta fi ta Annabi Isa ban mamaki da bayyana ƙudurar Allah, domin shi Allah ya halicce shi ba uwa ba uba. Kaga kenan kullum muna faɗa, inda mutanen nan suna da hankali kuma Allah bai nufe su da ɓata ba, da ya kamata a ce wa ya fi kamata su jingina wa allantaka tsakanin Adamu da Isa? Adamu, saboda shi ne ba uwa ba uba Allah ya samar da shi. Shi kuwa Isa da mahaifiya, mahaifiyar tasa kuma ta girma a gari an ganta, ta taso an santa, ta girma cikin mutane. Shi yasa ma suka ce da ita ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'asan wa ma kanat ummuki baghiya. Amma ka taba ganin mahaifin Annabi Adam ko mahaifiyarsa? Baka taba gani ba. Ba ma halitta Adamu ba, hatta halittar matarsa Hawwa ta fi zama abun mamaki fiye da halittar Annabi Isa, saboda an halicce ta daga wani yanki na haƙarƙarin Annabi Adam alaihi salam. To tunda har Allah ya wancan aikin, menene abun mamaki da Allah ya halicci wani daga uwa ba uba za ku ce kuma shi wannan Allah ne ko kuma ɗan Allah ne? To shine abin da malamai suka bayani akai cewa khalaqahu min turab, Allah ya halicce shi daga turbaya, thumma qala lahu kun fayakun, sai Allah ya ce da shi wato ainihin ya kasance, kawai sai ya kasance. Da haka malai ya ce cewa a nan gurin sai mu fahimta fallazi khalaqa Adam min ghairi abin qadirun an yakhluqa Isa bi tariqil ula wal ukhra. Wannan da ya halicci Adamu ba tare da uba ba da uwa, yana da iko kuma ya halicci wata halittar ko ya halicci Annabi Isa ta wata hanyar daban. An fahimta? Shi yasa daga cikin babban darasin da zamu fita da shi a kissar Annabi Isa da Maryam a cikin Qur'ani shine zamu fahimci cewa duk lokacin da zuciyarka ta gama gamsuwa akan wani abu cewa dole wani sababi shi yake haifar da wani abu, kamar yadda yau rayuwarmu gaba ɗaya ta ginu akan sababi, kuma ba ƙarya bane, ko ba haka bane? Kowa ya yadda 1 plus 1 shine me? 2, ko 2 plus 2 shine me? 4. Ka yadda cewa ɗaya da ɗaya ba za su taɓa baka nawa ba? 3. Haka ne ko? Sai dai biyu. To amma abin da ake so shine a matsayinka na mumini da kai imani da Allah, duk da wannan al'amari da yake na sababi ko kuma na wani abu na tsari da Allah ya gina al'umma a kai cewa sai kaza yayi kaza zai samar da kaza, har kullum ana so kai mumini ka dinga ji a ranka idan Allah ya ga damar saba wa wani tsari ko wata ka'ida wajen yin wani abu zai iya, zai iya.
Wanda I'm sorry to say yana daga cikin da yawa daga cikin abin da yake jawowa idan mutum ya karatun boko mai zurfi yana iya manta da wannan ka'idar. Ko ba haka ba ne ba? Ana iya mantawa da ita. Sai kaga mutum ya ce ai dole sai kaza da kaza ya haɗu zai yi kaza. Wanda na kawo mana misali shekaran jiya nake cewa, ban sani ba ko tafsirin mata ne nake gaya musu da safe, nake cewa da yawa daga cikin abin da yasa Allah ya bar mu da kanmu a wannan ƙasar shine irin maganganunmu marasa kyau da muke jinginawa wa Allah. Wallahi tallahi billahi idan ba wani ne ya karɓi ƙasar nan ba, ba za a taɓa ganin daidai ba, saboda wani shi nake so. Muna faɗa ko ba ma faɗa? Kaga an gwada wannan tenuwa tafi bakwai tafi takwas. Tun 90s ake magana wane ne zai iya gyara Najeriya, wane zai iya gyara, tun ba mu yawayo ba. Gashi har mun zo muna jin keburan a yanzu mu ma kuma bata gyaru ba. Me yasa? Saboda muna fifita karkata zuwa ga wanan ne zai yi fiye da mashi'ar Allah akan yiwuwar yin. Wannan kuma kai tsaye abu ne da yake raunata imanin ɗan adam. Duk abin da aka ce ma Allah zai yi, kar ka Musa, zai iya yi, ba ruwansa. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shine aqida sahihiya ta musulmi. Dan haka 1 plus 1 a gurin bature 2, a gurin kan Allah ya so ta zama 3, ka yadda za ta zama, baka da kokonto, saboda wani red line ne, jan layi ne wanda ba a tsallakawa. Aka ce hurumin Allah, to hurumin Allah ba a masa magana ta'awilat ko magana kaza zai yi a hurumin sa ko ba zai yi ba, kaza zai yi ko ba, duk zai iya. Sai dai akwai abin da kawai wani amrun aqli ne kawai, hankali ne yake gudanar da shi. An gane ko? Na ji karatun Dr. Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yana faɗa wata ƙadiyya da ake ta tababa akan ta social media yanzu. A cikin karatun yake cewa da a ce za a ce yanzu jihar Bauchi gaba ɗaya duk mun waye gari ta zama zinare, gari ya zama zinare. Allah zai iya ko? Amma ya yiwu? Eh, ai bai yiwu ba ko? Amma a gurin Allah fa zai iya yiwuwa. To irin wannan ake so ka dinga gina misalan mashi'ar Allah akai. Duk wani abu yadda ya baka mamaki Allah zai iya. Amma akwai abin da akaliyan dama Allah bai tsara ya yiwu ba. Shi yasa akwai addu'a da ko roƙon Allah ka zo yi, akwai addu'a da take nuna ganganci. Duk da ka san Allah ne mai yi, ba kai aure ba ko budurwa baka da ita, amma kullun kai sujjada sai ka ce Allah habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Malam Bashir, ya matsayin wannan addu'a? Kaga ganganci ne wannan, saboda baka riƙe sababin da Allah mai zai ba da ɗa ba. Shi Annabi Zakariya da ya faɗi wannan magana yana da mata, kare wata ma matar ta tsufa suna tare, shi yasa ya faɗi wannan. Ko kuma baka da jari, baka da komai, wani sababi na hanyar nema, amma kullum kana cewa Allah kuɗi fan taɓa sama, kai ta roƙa, kai ta roƙa. Kaga wannan akwai ganganci a ciki. Allah zai iya ya baka, amma akwai abin da Allah ya ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum. To akwai ka'idar Allah da baka cika ba, dan haka baka nemi ya baka wannan abu da kake nema ba. To shine Allah subhanahu wataala ya gaya mana a nan dan mu fahimta, in dai ka yadda Adamu halittar Allah ne a matsayinsa na Abul Bashar, dan Adam ne, Allah ya halicce shi, ba annabi ba ne, ba afwan, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, to ka yadda Isa shi ma ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne ba. Allah ya ce inna mathala khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi daga turbaya, thumma qala lahu kun fayakun, sai Allah ya ce da shi ya kasance, sai ya kasance. Malamai sun yi magana ƙarƙashin waccan bayanin da muka yi ɗazu, muka kawo magana Abdullahi dan Abbas cewa iftaraqat nasara thalathu firaq, ko nasara sun kasu gida uku bayan tafiyar Annabi Isa. Wasu suka ce kana Allahu fina ma sha'a thumma sa'ida ila sama. Wasu suka ce kuma kana fina, ko kuma kana ibnullahi fina ma sha'a thumma rafa'ahu Allah. Na ƙarshe kuma suka ce kana fina Abdullahi wa rasuluhu, ko ma sha'a thumma rafa'ahu Allah ilai. Wanda muka ce na ukun nan su ne suke kan milla ta daidai. To bayan wannan qadiyyar ta faru, sai malai ya ce fatazaharatil kafiratani alal muslima faqataluha. Sai wannan firka biyu, da wanda suka ce Allah ya tafi sama da wanda suka ce dan Allah ya tafi sama, sai suka farwa wannan firka ta ukun wadda take akan tafarki na daidai, faqataluha, sai suka yaƙe ta. To sai malai ce falam yazalil islamu, tun daga nan gurin musulunci bai kasance ba qamisan hatta ba'atha Allahu Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Musulunci bai kasance a nutsuwa ba, millar Allah ta tafarkin Annabi Isa da ya tafi ya bari bai kasance a nutsuwa ana bin sa sau da kafa ba har Allah ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wasu malamai sun yi bayani suke cewa shi wanda ismul ladhi adkhala shirkiyat fi dinin nasara sunan shine Qustantin, wanda nisbar sunansa ne yanzu aka samu wani gari kira Qustantiniya.
Cewa wanda ya shigar da shirkoki cikin addinin Nasara bayan tafiyar Annabi Isa ana kiransa da Qustantin. Saboda haka bayan tafiyar Annabi Isa shine wanda ya zo ya dagula lamari, ya dagula lissafi, wanda malamai suka ce kafin zuwansa, kafin ya zo da wannan shirkoki da abubuwa a cikin addinin Nasara wanda yake tafiya akan daidai kafin zuwansa, ya ce kanu ala tauhidillahi aktharu min 200 sana. Bayan tafiyar Annabi Isa sun kasance akan tauhidin Allah tsantsa, kaɗaita Allah da tsaida Annabi Isa akan matsayinsa sama da shekaru 200 suna kan wannan tsari. Kafin zuwan shi wannan ya zo ya rikirkita al'amura, ya shigar da shirkoki a cikin wannan tafiya ta Nasara tsakaninsu da Annabi Isa alaihi salam. Sai Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm. To wannan aya tana da tsawo kuma tana da bayanai masu tarin yawa a cikinta. Da haka watakila ko da mun fara bayanin lokaci ba zai ba mu dama ba, sai dai watakila idan abin da muka yi gobe mu ƙara shi, amma dai bari mu fara mu gani. Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm, wanda duk yayi musu ko jayayya da kai bayan abin da ke cikin al'amarin wannan labari na Annabi Isa ya riga ya bayyana a gare ka, Allah ya baka labari dalla dalla, faqul ta'alau, to ka ce da su ku zo, ma'ana su Nasara na zamanin ka kenan. Bayan ka ba su labarin Annabi Isa, in suka yi maka musu, suka yi maka jayayya a cikin labarin Isa, to abin da zai faru ka ce da su ta'alau, ku zo, nad'u abana ana, mu kirawo ƴaƴanmu, wa abana akum, da ƴaƴanku, wani maza kenan, wa nisa'ana, mu kirawo matanmu, wa nisa'akum, kuma ku kirawo matanku, wa anfusana, sannan mu kira kanmu da kanmu, wa anfusakum, kuma ku zo da kanku da kanku, thumma nabtahil, sannan sai mu zo mu yi addu'a, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, mu sanya tsinuwar Allah ta tabbata akan dukkan maƙaryaci. Cewa ni manzon Allah da na baku labarin Isa a Qur'ani ƙarya nake, kagaggen labari ne, ko kuwa ku da kuka ƙi karɓar labarin ku ne maƙaryata? To wannan aya kamar yadda muka faɗa tana da jawabai da yawa a ƙarƙashinta, domin aya ce da ta sauka da farko tana da sababin nuzul, ma'ana dalilin saukata ta sauka ne akan Nasara Najran, ma'ana Nasara wanda suke ƙabilan Najran, wanda kamar yadda malaman tafsiri suka bayani suka ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya, ƙadiyar ta faru ne tsakanin waɗansu manya-manyan malaman Najran, manyan shugabanninsu mutum 12, wanda su ne suke jagorantarsu kuma su ne min ashrafihim, daga cikin mafiya girma da ɗaukakarsu. Daga cikinsu ana cewa akwai Al'aqib wasmuhu Abdul Masih, akwai Aqib alkunyarsa ce, sunansa suna ce da shi Abdul Masih. Akwai kuma wanda suke kira As-Sayyid, shi kuma huwa Al-Aiham. Wannan su ne manyan a cikin 12 ma, su ne wanda aka fi jin magana su, kuma su suke rolling ɗin wannan ƙabilar gaba ɗayanta. To wata rana, kamar yadda ita tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwayoyi daban-daban wanda suka tabbatar da cewa su waɗannan mutum biyu su ne waɗanda suka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nemi a yi mubahala. Mubahala shine wannan rantsuwa da za a yi akan abin da ake jayayya tsakanin mutum biyu, sai a yi mubahala cewa Allah ya saukar da tsinuwa da kuma dukkan la'antarsa akan wanda yake maƙaryaci. To su waɗannan mutum biyu sai suka wakilci ragowar mutum 10 a cikin shugabannin nasu, wanda babban malami Ibn Kathir ya lissafo ragowar mutum 10 inda yake cewa akwai Abu Haritha bin Alqama, akwai akhu Abubakar bin Wa'il, dan uwa Abubakar ibn Wa'il kenan, akwai kuma Uwais ibn al-Harith, akwai Zaid wa Qais wa Yazid, waɗannan dukkan su da ƴaƴayensu, wa ibnahu da ƴaƴansu, wa Khuwailid wa Amr wa Khalid wa Abdullahi wa Muhsin. Waɗannan su ne waɗannan mutum 12 da suke wato ainihin 14 rijalan min ashrafi qabilatu Najran ɗin kenan. Su ne mutum 12 da suka fi ɗaukaka a cikin ƙabilan Najran. To waɗannan mutane da suka zo suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu mubahala, wanda Imamul Baihaqi alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Dalailun Nubuwa ya kawo kissar wafdu Najran, wadda take tana da tsayi sosai. Ibn Kathir ya ce ya takaita da wani sashi na kissar, ya hakaito ta a cikin tafsirinsa, cewa hadisi ya tabbata Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya rubuta wasiƙa zuwa ga ahlu Najran. Annabi ya rubuta wasiƙa aka aika wa su ahlu Najran qabla an yanzila alaihi tasin, kafin a sauka masa da suratul naml, ita ce tasin. Sai ya rubuta musu bismi ilahi Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba. Ma'ana abin da ya sa malam ya ce qabla an yanzila alaihi tasin, yana nufin suratul naml, yana ma'ana yana nufin lokacin Allah bai saukar da suratul naml ba, balantana ya zo innahu Bismillahir rahmanir rahim da ya zo a ciki. Tunda kaga ai Annabi Sulaiman da ya rubuta wasiƙarsa zuwa ga Maryama a Bilkisa ya aika mata garin Saba'i, ai sai ya ce da ita mai Bismillahir rahmanir rahim innahu min Sulaiman, wannan sako ne daga Sulaimana, innahu Bismillahir rahmanir rahim, lalle wani sako ne da yake farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. To sai zan manzon Allah ya rubuta musu bismi ilahi Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, saboda lokacin ba a saukar da suratul naml ba, bare ya ga irin salon da Annabi Sulaimana ya bi wajen rubuta waccan wasiƙa ta Bilkisu. Sai ya ce da sunan Ubangijin Ibrahim da Ishaqa da Yaqub, min Muhammadin, daga Annabi Muhammad, annabiyu man annabi Rasulullah kuma manzon Allah, ila asqafi Najran wa ahlu Najran, zuwa ga me asqaf, ma'ana wanda yake karanta wasiƙa kenan. Duk garin da aka aika wasiƙa zaka ga wanda ake dankawa ita shine wanda ya iya karatu yake karantawa, domin ko ka miƙa wa sarkin gari ba zai iya karantawa ba. Wa ahli Najran, da kuma dukkan sauran mutanen Najran. Annabi ya ce aslama antum fa inni ahmada ilaikum, ku zo ku yi imani, ku sallama, ku miƙa wuya ga Allah, domin ni wato ainihin ɗan aiken Allah ne zuwa gare ku. Ilahu Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, na zo daga Ubangijin, wato ni abin godiya ne daga Ubangijinku, Ubangijin Ibrahim da Ishaqa da Yaqub. Amma ba'du, ya ce bayan haka, fa inni ad'ukum ila ibadatillah, ya ce ina kiran ku zuwa ga bautar Allah shi kadai, min ibadatil ibad, ku baro bautar bayin Allah da kuke, ku dawo ku bautawa Allah, ma'ana ku bar bautar bayin Allah mu Maryam da Isa, ku dawo ku bautawa Allah. Wa ad'ukum ila wilayatillahi ila wilayatil ibad, ina kiran ku zuwa ga miƙa wuya ga Allah maimakon miƙa wuya zuwa ga bayi da kuke yi. Fa in abaitum, annabi ya ce da su a wasiƙar, in ba ku bari ba, fal jizya, to ku zo ku biya jizya. Fa in abaitum, in ku ba ku biya jizya ba, faqad azantukum bi harbin bil harbi wassalam, to ina me ina shelanta muku yaƙi, ko dai ku zaɓi yaƙi ko ku zaɓi aminci. To shine lokacin falamma atal asqaful kitabu, yayin da shi wannan dan aike mai kai wasiƙa ya je kai wannan wasiƙar, wa qara'ahu, ya karanta ta, to sai kasance wato ainihin shi subhanallah, wa ba'atha ila rajulin min ahli Najran yuqalu lahu Sharhabil bin Wadi'a, sai ya aika wani daga cikin kabilar Najran da ake kira Sharhabil ibn Wadi'a. Da ya aika shi sai ya je, da haka wa kana min Hamdan wa lam yakun ahadun yadda'i idza yadda'i menene idan idza nazalat ma'dilatun qablahu lal aiham wala sayyid, cewa shi wancan aiham da aka kira shi da as-sayyid da kuma al-aqib, dukkan su babu ɗaya daga cikin su da ya iya karewa ko kuma ya iya wani abu. Fa dafa al-asqaf kitabu rasul sallam ila Sharhabil, da aka sai shi asqaf din sai ya mika wannan wasiƙa da annabi ya kira shi ya aiko shi da ita zuwa ga shi wannan Sharhabil din. Fa qara'ahu fa qala al-asqaf ya aba Maryam ma ra'ayuka? Da aka kissa dai tana da tsayi, shi yasa na gaya muku Ibnu Kathir ya kawo ta, gata nan kusan shafi 2 har da rabi ce. In muka ce za mu karance ta lokaci ba zai ba mu dama ba. Mahalli shahid, lokacin da su waɗannan kabilan Najran suka ji wannan sai suka taho kwansu da kwarkwatansu. Shine malamai suka bayani suka cewa sun taho wato sittuna rakiban, kusan mutum 60 suna kan abin hawa, suna kan dabbobinsu, su 60 da suka zo. To sai shi ɗan ɗayan sai yake tambayar ɗaya daga cikinsu. Wasu malamai suka ce shi as-sayyid ne yake ce da al'aqib, ya ce anya kuwa ma je mu ce za mu mubahala da manzon Allah akan wannan maganar? Idan fa ya kasance shi ne mai gaskiya, ya ce to wallahi za mu kasance cikin tsinuwa da la'ana da taɓewa da mu da iyalanmu har abada. Shi yasa Allah ya musu talala, ya ce nad'u abna'ana wa abna'akum Wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Saboda a galibin lokaci mutum na iya sadaukar da rayuwarsa dan iyalansa su rayu, ko ba haka ba ne? Amma sai Allah ya ce ku zo da 'ya'yanku da matanku duka, ta yadda in wani abu ma ya faru gaba ɗayan ku ne za ku halaka. Kaga mutum in ya bai da gaskiya zai ji shakkar yayi wannan abin, saboda an ce ba ma ni kaɗai ba, matana, 'ya'yana duka za mu halaka. Domin Allah ya tabar da ku ya tsine muku, shikenan kun halaka. To shine sai suka fasa wannan mubahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce da shi za su dinga biyan jizya. Wanda kafin wannan mubahala hadisai da dama sun tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo na Fatima da Aliyu da Al-Hasan da Hussein, ya ce Allahumma hadhihi hadani hadhihi ahli, ya Allah waɗannan su ne ahalina, tunda Allah ka tunda ka umarce ni da na kirawo ƴaƴana da matana su ma su kira nasu, to ni ga iyalaina. Wanda zaka samu Shi'a suna istidlali da wannan hadisi wajen kambama da kuma girmama sha'anin Ahlul Baiti, tare kuma da fitar da dukkan wanda Annabi bai kira a cikin wannan qadiyar ta wafdu Najran ba a matsayin ba Ahlul Baiti ba ne. Me yasa bai kirawo Aisha ba? Me yasa bai kirawo Hafsa ba? Me yasa bai kirawo Zainab ba da sauran matan shi? Ce saboda haka duk wa'ancan ba Ahlul Baiti ba ne, Fatimatu da Al-Hasan da Al-Husain da Aliyu su kaɗai ne Ahlul Baiti. Wannan na daga cikin shubuhar Shi'a akan wannan qadiyya ta wafdu Najran. To Allah subhanahu wataala ya ce fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, sai mu sanya tsinuwar Allah ta tabbata akan dukkan wanda suke kadhibai, maƙaryata. Na'am, ka karanta aya gaba ne? Mu je gaba.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ahsantum, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Insha Allah ta'ala za mu tsaya akan waɗannan ayoyi, idan muka zo darasin gobe sai mu tashi akai. Muna cikin karatu mun samu bakuncin ɗaya daga cikin matasan malamai, malamina kuma abokina Abu Abdullah Bashir Yahya Umar, wanda ya kawo mana ziyara bagtatan ba tare da na sani ba. Malam shi kansa yana da majalis na tafsiri, in ban manta ba har guda uku da yake gabatarwa a cikin wannan wata. Ɗazun nan na gama kallon tafsirinsa live da asuba na Facebook da yake yi a masallacin su Masjidil Ansar Sunna da yake unguwar Sheka mai ɗaki. Saboda haka insha Allah za mu ɗan nemi alfarmar Malam Bashir ko da minti 5 ya sa mana albarka a wannan majalisi, domin mun san cewa insha Allah ta'ala yana da 'yan kalmomi na fa'ida wanda zai fa'idanta, za mu fa'idanta da su insha Allah. In kuma yi mun taurin kai to zan bashi umarnin yaya da ƙani dan na riga shi aure yawa. Jazakumullahu khair. Insha Allah.
Ga wani shi na kawo maka.
Hayyakumullah shaykh. Bismillah shaykh. Allah ya saka da alkhairi.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato bayan karatuttuka da muka ji da bayanai masu ratsa zuciya, muna fatan Allah ta'ala ya wa wannan babban shehi albarka. Allah maɗaukin sarki ya wa rayuwarsa da ta iyalansa albarka. Mu masu saurari Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muke ji. A kafin wannan mu masu saurari Allah ya mana albarka, sannan ya amfanar da mu da abin da muke ji ƙwarai da gaske. Da ke ziyarar tamu ta ba za ta ce kamar yadda malam ya faɗa, Kuma ga ɗan uwa Alhassan Jibril tare muka shigo da shi. To inda a ce zaɓi ne, to da sai na bayar da zaɓin cewa ya yi magana a madadina, saboda na san malam da iya tattare abubuwa insha Allah. A taƙaice ya ku ‘yan uwa, mu sani cewa halartar irin waɗannan majalis na tafsirin Ƙur'ani mai girma kusan wani abu ne da ya zama wajibi akan al'umma. Kullum akwai wani misali da nake bugawa a gurin karatu, musamman na tafsiri, cewa baka da uzurin ka ce kai abin da yasa baka iya karanta Qur'ani ko aiki da shi shine baka iya larabci ba. Baka da uzuri, saboda duk abin da kake tsammanin zai amfane ka madiyan a wannan duniyar, ƙoƙari kake ka koye shi. Har ina ba da misali cewa da yanzu za a rubuto maka wasiƙa, baka jin turanci, sai a rubuto wasiƙa daga fadar shugaban ƙasa, sai a aiko maka da ita, sai a ce gashi wannan taka ce daga shugaban ƙasa, kai kuma baka jin turanci, ya zaka da ita? Ajiye ta zaka yi shikenan tunda baka jin turanci ba ta da amfani? A zuwa zaka ka nemo wanda zai maka bayani, ko kuma ka koyi turancin dan ka ji menene mai yiwuwa a cikin wasiƙar shugaban ƙasa cewa ya tattaro kayanka ka dawo Abuja, ko ba haka ba? To kaga kuwa wannan wasiƙa ba za ka batta ba, dana da muhimmancin da za ka je ka nema a maka bayaninta, ko kuma ka nemo bayaninta da kanka. To kaga in dai za a turo wasiƙa daga fadar shugaban ƙasa wanda kila sojoji da 'yan sanda za a haɗo su da wasiƙar su kawo maka, ina ga ai wasiƙar da aka kawo maka daga saman bakwai aka turo mala'ika, ai tafi wannan muhimmanci. Saboda haka ka kenan tafi muhimmanci ka nemi inda za a koya maka ita ka fahimce ta ka iya, ko kuma kai ka je ka koyo larabcin ka iya. Lallai wannan abu ne lallai yan uwa abin lura, ba tare da can ayoyi ko hadisi ba, wannan dai akan abin da ya shafi Qur'ani ina ga ya ishe mu misali da za mu yi ƙargin da shi. Ina cikin kafe mashin dina, abin da na ji malam ya ambata faɗin Allah ta'ala wa makaru wa makarallahi wallahu khairul makirin. Malam za a ban minti 2 insha Allah. Akan wannan gabar malam abin da ya ambata shine ci gaba da bayanan da yake yi akan ayar na bayanta da kuma na gabanta. To amma da ke muna cikin wani irin yanayi yanzu na inhirafi na aƙida da sauransu, ina ga za mu iya kallon ayar babu laifi. Allah ta'ala ce wa makaru wa makarallahi wallahu khairul makirin. Su sun kulla kulla abin da za su kulla, sun yi makircin su, kuma Allah madaukin sarki shi ma yayi nashi, amma Allah ta'ala shine mafi alkhairin masu makirci. Wannan sifar ta almakru tana daga cikin sifofin Allah madaukakin sarki waɗanda suke sifofi ne masu togaciya. Malamai suna cewa game da imani da sifofin Allah ta'ala da sunayen shi, to babun sifofin Allah madaukakin sarki ya fi faɗi fiye da babun sunayen Allah madaukakin sarki. Abu na farko ko daga cikin ƙa'idojin da suke ambatawa game da sunayen Allah shine duk suna na Allah madaukakin sarki to zaka samu akwai sifa a cikin shi. Kamar yanzu misali idan ka ce Ar-Rahman, zaka ce wannan sunan na Ar-Rahman an samo shi ne, ko kuma zaka iya fitar da sifa daga cikin sa ta Ar-Rahmatu. Haka Al-Aziz, Al-Izza, haka Al-Ghafur, Al-Maghfira, haka Al-Jabbar, haka Al-Quddus, haka duka sunayen Allah ana gane su ne ta hanyar iya fitar da wata sifa daga cikin su. To amma ba kowace sifa ce ta Allah madaukakin sarki ake iya fitar da suna daga cikinta ba, amma duk suna ana iya fitar da sifa daga cikin shi. Ina fatan an fahimta. Kamar misali daga cikin sifofin Allah madaukakin sarki akwai sifar hannu, akwai sifar fuska, akwai sifar diddige, akwai sifar 'yan yatsu. Waɗannan duka sifofin Allah ne da suka tabbata a Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba za ka iya fitar musu da suna ba. Saboda haka sai suka ce to babun sifofin Allah ya fi babun sunayen Allah faɗi. To waɗannan sifofin sai suka ce za a iya kasa su zuwa kaso biyu a karan fari. Akwai abin da ake cewa as-sifatu salbiyya da kuma as-sifatul muthbita. Akwai sifofin da za a tabbatarwa da Allah ta'ala su, akwai kuma waɗanda za a kore wa Allah maɗaukakin sarki su kai tsaye. To su waɗannan as-sifatul musbita ɗin su ma sai suka raba su gida biyu. Akwai abin da ake cewa as-sifatul zatiyya, akwai abin da ake cewa as-sifatul fi'liyya. Akwai sifar da ta zati ce ga Allah maɗaukakin sarki, kamar sifar hannu, kamar sifar fuska, Kamar sifar diddige, kamar sifar rayuwa da sauransu. Waɗannan sifofi ne da ba za ka iya raba Allah da su ba. Sa'an nan akwai sifofi na aiki, su kuma sifofi ne waɗanda Allah maɗaukin sarki yinsu yake yi, kamar istiwa'i, summa stawa alal arsh, kamar sakkowa, yanzu rabbuna ila sama'id dunya kullu laila, kamar zuwa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Irin waɗannan sifofin sifofi ne na aiki ga Allah Maɗaukakin sarki. To a wannan gabar akwai sifofin da su kuma na aiki ne kuma na zati ne, kamar sifar magana. Kaga Allah maɗaukin sarki asali mai magana ne, amma ai ba kullum kullum magana yake yi ba. Saboda haka ita sifa ce zatiya aslan, sa'annan kuma fi'iliya. To waɗancan sifofin na zatin Allah maɗaukin sarki da waɗannan sifofin na aiki, malamai suna cewa za ka iya gane sifofin da wata formula guda ɗaya. Na farko, duk sifar da ba za ka iya sifanta Allah da kishiyarta ba, to wannan sifar sifar zati ce. Duk wanda ba zai yiwu ka sifanta Allah da kishiyarta ba, to sifar zati ce. Kamar yanzu misali rayuwa, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Al-hayyu mai cikakkiyar rayuwa. Menene kishiyar rayuwa? Mutuwa. Zaka iya sifanta Allah da mutuwa? To sifar rayuwa sifar zati ce ga Allah madaukakin sarki. An fahimta? Duk sifar da ba zai yiwu ka sifanta Allah da kishiyarta ba, to sifar zati ce. Amma duk wanda zai yiwu ka sifanta Allah da kishiyarta, to sifar aiki ce, kamar soyayya. Allah yana soyayya ko? Inna Allah yuhibbul ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Inna Allah yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Saboda haka sifofi ne waɗanda suke na aiki. Kaga soyayya Allah yin ta yake, to ana sifanta Allah da fushi ko ba a sifanta shi? Ana sifanta shi da ita ko? Kiyayya. Ana sifanta Allah da kiyayya. Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum azaban azima. Kaga ga soyayya, ga me? Ga kiyayya, ga yarda, ga fushi. Radiyallahu anhum wa radu an, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Allah yana yarda, to kuma yana yin kishiyar wannan sifar, shine mai fushi, an sakhita Allahu alaihim ko? To duk sifar da in ka sifanta Allah da ita zai yiwu kuma ka sifanta shi da kishiyarta, to suna cewa sifa ce fi'liya. Amma duk wadda ba zai yiwu ka sifanta Allah da kishiyarta ba, to suna cewa wannan sifa ce zatiya, in ba irin waccan sifar kamar ta magana ba, wadda ita sifa ce zatiyatun fi'liya. To nau'i na uku ko kuma wannan kenan. So akwai wani kashe-kashen da suka ce sifofin Allah za a iya raba su a dunkulensu, in ka dunkule su to za ka iya raba su uku. Na farko shine as-sifatul mutlaqa, sifofin da kai tsaye ana iya sifanta Allah da su. Na biyu as-sifatul muqayyada, sifofin da ba a sifanta Allah da su sai an yi bayani tukunna. Na uku akwai kuma as-sifatul manfiya, sifofin da kwata-kwata ba a sifanta Allah subhanahu wa ta'ala da su. Sifatul mutlaqa su ne misalin waɗannan sifofin da muka bayar, zatiya da fi'liya, duka ana iya sifanta Allah da su, fuska, hannu, ji, gani, kaza, duk ana iya sifanta Allah da su. Sifofi waɗanda suke muƙayyadai su ne sifofin da ba a sifanta Allah da su sai a muƙabil. Galibi za ka ga idan an yi ne sai Allah maɗaukin sarki ya yi wannan, kuma yana gwada cewa Allah ta'ala ba rago ba ne ba, Allah maɗaukin sarki ba wanda za a yi ba daidai ba ne ba, yana yin ramuwa. Falamma asafuna taqamna minhum. Irin waɗannan sifofin irin shine irin sifar makaru da muka kawo wadda na ji amala yana karantawa, sifar makirci, sifar kaidi, sifar istihza'i da sauransu, sifar khud'a, dukansu yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wa makaru wa makara Allah innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Irin waɗannan sifofin in aka tambaye ka shin ana sifanta Allah da makirci, ba za ka ce eh ba, ba za ka ce a'a ba. Bayani shine eh, ana sifanta Allah da su a inda wasu suka yi, amma idan wasu ba su yi ba Allah baya makirci, idan wasu ba su yi ba Allah baya kaidi, idan wasu ba su yi ba Allah baya yaudara. Amma in wasu suka yi a muƙabil, to Allah ta'ala zai yi musu dan gwada cewa Allah Maɗaukakin sarki ba wanda ba zai iya ramuwa ba ne ba subhanahu wa ta'ala. Sifa ta ƙarshe su ne sifofin da ake korewa Allah su gaba ɗaya, shine duk wata sifa wadda akwai naƙasu a cikinta.
Duk wata sifa wadda akwai ƙarancin cika a cikinta, kamar kurumta, kamar talauci, kamar rowa, kamar mantuwa, kamar bacci, kamar mutuwa, kamar duk waɗannan sifofin ba a sifanta Allah subhanahu wa ta'ala da su. To waɗannan sifofin fa na Allah da za a samu dace idan sun yi daidai da wasu sifofi na ɗan adam, to wannan baya nufin a mahiyar su kunhu na waɗannan sifofin iri ɗaya ne. A iya samun ɗan adam yana ji, Allah ma yana ji. Ɗan adam yana magana, Allah ma yana magana. Wa kallama Allah Musa taklima. Ko haka Allah madaukakin sarki ya sanya ɗan adam yana magana, Allah yana ji. Ko laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ba wani abu irin sa, amma mai ji ne shi, mai gani ne. Waja'alnahu sami'an basira. Laqad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Saboda haka Allah mai ji ne, mai gani ne. Dan adam mai ji ne, mai gani ne. Sai dai jin Allah da ganin Allah sifar ba iri ɗaya bace, asalin ba iri ɗaya ba ne ba. Dan haka dan an samu dacen sunan wata sifa ko dacen sunan wani suna kamar al-azizu wa qalat imra'atul aziz, da kuma Allah madaukin sarki al-azizu ne, to wannan dacen na suna baya gwada cewa iri ɗaya ne, ma'anar su ɗaya, matakin su ɗaya. Ina fata an gane. So wannan yar kankanuwar magana kenan kan abin da ya shafi sifofin Allah madaukin sarki a dunkule, tunda mallam ya ji ya karanta mana faɗin Allah wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Allah madaukin sarki ya malam albarka, wa yana fatan ya jawo wata shehi malamin namu na kusa da mu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. To aini na gama tafsiri kuma an zo an mun tafsiri, ko ba haka ba ne? Mun gama tafsiri kuma ni ma an zo an mun tafsiri. To bayanin da ma dan uwa Malam Bashir yayi a wannan gabar, musamman wannan aya da tun jiya muke kan tafsirin ta, dama yau mun dan karasa ne muka wuce, ya nuna cewa a babin ilimi, a ɓangare ɓangare na ilimi, ku kun riga kun yi alƙalanci, kun gano ɓangaren da malam ya fi ƙwarewa akai, ba sai na muku bayani ba. Wanda dan uwa Malam Bashir mun yi jami'ar Bayero tare da shi shekara 4 ana gwagwarmayar karatu, kuma har Allah ma ya kaddara NYSC ma muka tafi jiha ɗaya tare, muka yi kamfin muka dawo, duk dai haka. To kuma Allah ya kulla kaddar a alaka ta ɗalibta ta karatu, duk abin da ake na gwagwarmaya, da'awa da sauransu, kusan tare ake tafiya. To wayan da ya min a jami'a, ni Qur'ani na je na karanta, da na takhassus dina, ma'ana specialization dina ulumul Qur'an, shi kuma specialization ɗinsa fiqh ne, usulul fiqh. Saboda haka shi sa ku ji ya ɗauko ɓangaren aqida, saboda ana magana aqida, mu almajiran Qur'ani ayoyin ruwan aya da hadis da ayoyi kadai muka sani. Su kuma za ga sun yi wayo, dama ba za ka taba zama faqihi ba sai ka san Qur'ani da hadisi. To kuma sai suka ƙara da istinbadil ahkam. Shi sa za ga idan malami faqihi yana maka bayani, ba ka ɗauko malamin hadisi ko malamin Qur'ani ka haɗa shi da su a tare, kawai sallamawa ake yi. Saboda shi yanzu zai kawo ayar, ya kawo hadisin, ya kuma shiga cikin littattafan fiqh, ya fitar da hukunce hukuncen da sai dai kai ka ji ana yi. To da haka malam yayana ne ya ilimi, Allah ya saka mai da alkhairi. A yi haƙuri, yau mun ja lokaci, kuma malam ya nemi a ɗan gabatar da abokin tafiyarsa, ɗan uwa wanda shi ma abokin da'awa ne, Allah ya saka musu da alkhairi. To za mu ba shi dama mu ce mana addu'a kenan. To ƙarƙashin addu'a sai ba mu kalma ɗaya biyu, sai kuma ya mana addu'a insha Allah. Annabi ya sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa duk wani waje da aka zauna ana yin aikin alkhairi, sai baƙo ya halarci gurin kafin a tashi, alama ce da take nuna cewa Allah ya karɓi wannan zaman da ake. Akwai wannan hadisi ingantacce. Duk inda aka zauna ana aikin alkhairi, kaga yanzu tafsirin Qur'ani muke, sai baƙo ya sharrafa mu ya zo, baƙon ma kuma ya zama na alkhairi, to alama ce da ke nuna Allah ya karɓi wannan zaman. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya sanya wannan zama a cikin zama da ya shaida ya yarda da su insha Allah. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين، ومن اقتفى أثرهم واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وأملا متقبلا. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, yan uwa masu daraja, muna jaddada godiya ga Allah mahaliccin kowa da komi, buwayi gagara misali, Wanda a cikin huwacewarsa da baiwansa ya miƙar da rayuwarmu, ya ba mu aran numfashi, ya nuna mana wannan rana mai albarka a cikin wannan wata mai tarin daraja, wanda Allah ta'ala kaɗai ya san irin albarka da alkhairan da yake cikin wannan wata. Nasoshi na Alƙur'ani sun sifanta wannan wata da cewa wata ne mai albarka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kama jaa fi hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ja'akum Ramadan aw atakum Ramadan shahrun mubarak. Da haka wannan wata ne mai matuƙar albarka wanda Allah kaɗai san iya albarkansa. To muna roƙon Allah ta'ala ya tara mu a cikin dukkanin alkhairan da ke cikin wannan wata, ya sanya mu a cikin bayin da ake yantawa kuma ake karɓa daga gare su. Shaka babu bayin.